Sai wannan waziri ya tambayi Annabi Suleiman, ya ce, "Wannan bakon naka wane ne?" Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ya yi man wani irin kallo ne, da ya kalle ni sai da na ji abun nan tun daga ƙwaƙwalwa ta har kan ɗan yatsa nan ji ya motsa." Sai ya ce masa, "Wannan mala'ikan mutuwa ne." Ya ce, "Waili, waili." Ya ce, "Kai cona, kai cona." Ya ce, "Ina roƙonka ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni can biladi Andalus, saboda kada in ƙara haɗuwa da wannan baƙon naka. Shi kana ganin zai ma fa'ida?" Ya ce shi dai ko ba zai fa'ida ba, a raba su kasu ƙara haɗuwa, tun da nan wurin zuwan shi ne. Ya sa aka ɗauka aka kai shi biladi Andalus. Washe gari sai baƙo ya dawo. Da ya tashi zai tafi, sai ya ce mashi, "Jiya da ka tashi tafiya ka kalli wani waziri na har ya ji tsoro, ya sa a ɗauke shi ma a kai shi bilada Andalus don ka ku ƙara haɗuwa, tun da nan wurin zuwanka ne." Ya ce, "Eh, lokacin da na tashi tafiya jiya sai na kalle shi, sai na ga cewa an ba da umarni a Lauhul Mahfuz mu je mu ɗauki ran shi a can bilada Andalus. Sai na gan shi a nan, shine nake mamaki, na ce Allah da ikon shi, kaga wanda aka je mu je mu ɗauki ran shi a bilada Andalus gashi a nan, amma kuma a Andalus za mu ɗauki ran shi." Ya ce, "Amma lokacin da ajalin ya yi, da muka tafi wurin muka je, sai muka tarar da shi har ya je wurin yana jiran mu. Don haka yanzu mun karɓa, ya mutu." Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, mutuwa za ta riske ku, koda a ƙarƙashin ƙasa kuka shiga kuka ɓoye. Saboda haka wannan ya mutu. Man asha mata, wa man mata fata, wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu sunan shi ya mutu, duk wanda ya mutu tashi ta ƙare. Duk abin da aka ce ma zai zo, ka ɗauka ya zo. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi.